Kai jama'a, kai jama'a, Allah da iko yake. Wai yau Abdullahi Abbas ne ya wuce ta kasuwar Kwari a ƙasa da jama'a yana cewa Allahu Akbar. Kai malam, kaga fa wallahi in mutum iya da imani, iya wannan aya ce. Mutumin da yake gaya wa Allah maganganu ca ya fa ranar zaɓe kar ma Allah ya kiyaye. A Kano fa ya faɗi wannan maganar. Duk wancan malamin na ƙarya bai fito ya ce yayi rahin tarbiyya ba. Bai hau mambarinsa ya ce yayi rahin tarbiyya ba. Wannan fa mutumin da ka gani ca ya ranar zaɓe kar ma Allah ya tsare. Amma abin takaici, abin mamaki, wallahi abin ma ba takaici zaka yi ba, daɗi zaka ji. Wai shine ya wuce wai yana cewa Allahu Akbar. Anya ko ya san fasarar wannan kalmar? Inda ya san fasarar wannan kalmar ba za mu yi wannan bidiyon ba. To ai dama a bidiyon mu abin da muke so mu gaya mai shine ya gane cewa Allah da girma yake. To shine kuma ya wuce yana faɗi. Kai jama'a, wannan ne yake sawa na samu ƙarfin gwiwa da nutsuwar cewa duk abin da wannan mutanen za su yi zuwa kotu, wato Allah ne ya shiryo wani abu, ba za su yi nasara ba. Ba ƙarfin Kwankwasiya ba ne da yawan ba, a'a, kawai wannan abin wani abu ne da Allah ya shiryo. Kun fahimci ni? Ku gane wasu abubuwa guda uku, za ku gane hikimar da Allah ya tsara al'amarin nan. Fulanin ɗinsu in dai Tinubu ya ci zaɓe, to sun ci zaɓe sun gama. Da Tinubu bai ci zaɓe ba, to kamar ka iya cewa Allah bai nuna musu hikimar da za su gane a fili ba, sai bai Tinubun. Sai ya nuna musu da Tinubun, sai ya nuna musu ba za su ci zaɓe ba. Na biyu, duk abin da za su yi na rabon dukiya, ba a taɓa zaɓen da aka raba dukiya a jihar Kano ba, billahi lazi kamar wannan zaɓen. Ni ɗan Kano ne. Aka zo duk sun yi, ba su ci zaɓe ba. Harkar daba ko zaɓen inconclusive, tunda dama inconclusive ba zaɓe aka yi ba, rubutu aka yi, amma zaɓe dai wanda aka yi da daba ba a taɓa irin wannan ba. Suka yi, ba su ci zaɓe ba. Ka gane? Sun ce ‘yan Kwankwasiya za su yi zanga-zanga da azumi, a hesu ne za su yi. Ranar zaɓe na ga wani ya rubutu yana cewa daga an jima za ka ji ‘yan Kwankwasiya sun fara cewa an wa dimokuraɗiyya fyaɗe. Yau ga su ne za su je kotu ta faɗi haka. To zuwa kotun ma ka gane wannan ce za ta faru. Allah ne, ka san in Allah ya yanke hukunci ba a ɗaukaka ƙara.